Nan ya gagarar da dukkanin halitta, duk abin da ba Allah ba. Shi yasa za ga kuma shehunmu Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani yana faɗan maratibu na manzan Allah, yana faɗan maratibu na shugaba. A ciki yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin martabarsa ta sirrinsa, martabarsa ta haƙiƙarsa, ya ce to wannan babu wani mahaluki da ya isa ya fahimci manzan Allah a irin martabarsa ta haƙiƙarsa, wannan sai Allah. Shi yasa duk abin da ba Allah ba ya fahimci haƙiƙar manzan Allah, yadda manzan Allah yake a gurin Allah, ma'ana miƙidarinsa, to wannan ya gajiyar da kowa. Yanzu malam mai ashifa ya ta bayanin wato irin hasa'isu da darajoji abin da ya shafi ka musamman akan sha'anin Madina, saboda akwai wani abu, shi duk abin da ya raɓi jikin manzan Allah rai yake yi, ko matacce ne to rayuwa yake samu. Yanzu in ka je Madina, da ƙasan Madina rai ne da ita, in ka je ta san ka je. Shi yasa za ka ga Ibn Mas'ud a cikin hadisi sahihi yana cewa kunna nasma'u tasbiha ta'ami fi yadihi. Idan shugaba ya ɗauko abinci, Ibn Mas'ud ya ce sai mu dinga jin abincin yana tasbihi a hannun manzon Allah, abinci wanda za a ci, amma saboda ya raɓi jikin manzon Allah sai abincin ya dinga tasbihi yana magana. Da ya hau dutsen Udu, a dutsen Udu ai dutse ne, to amma da manzo Allah ya hau kansa sai dutsen ya dinga motsi yana girgiza. A hadisin Bukhari shugaba ya ce usbuti ya Uhudu, kai dutse dakata, fa inna ma alaika nabiyun, annaban Allah ne a kanka. Shi yasa duk abin da ya rabu zatin manzon Allah wani irin rai yake yi, sai ya samu wata irin rayuwa ma'anawiya. Shi sai ga sai magana da dutse, sai magana da dabbobi, dabba matacciya sai ya magana da ita. Abin da babu ma manzan Allah in ya raɓi manzan Allah sai ya zama akwai. Gaga Jabiru bin Abdullahi al-Ansari da babansa ya rasu, ya mutu ya bar bashi, Yahudu ne kuma suke bin sa bashi, bashi mai yawa, ya rasa yadda zai yi. Sai to gurin shugaba ya ce ya Rasulallahi, ga halin da nake ciki, mahaifina ya mutu ana bin sa bashin da bine kamar ka ce ausi kamar buhu 50 masala. Shi kuma abin da ya nufi, abin da ya bari ko ushirin ushirin wannan ba zai kai ba abin da shi baban Jabiru Abdullahi ya bari. Shugaba ya ce, ya umarta shi ya ce da ka tara dabinon waje ɗaya, nau'i kaza waje ɗaya, nau'i kaza waje ɗaya. Shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya zo wajen a ranar da aka yi alkawari su Yahudun za su zuwa su karɓi dabinan su. Sun san kuma baban Jabiru bai bar dabinan da za a biya su bashin ba. Kaga da shugaban halitta ya zo ya taɓa wannan dabina, jikinsa ya taɓa wannan dabinan, ya hau kan dabinan ya zauna, ya umarni. Maza Allah yana zuwa da ya taɓa dabinan ya hau kan dabina ko sai ya juya ya umarci Jabiru ya ce a biya su. Jabiru ya dinga ba su, ya dinga ba su, gabaki ɗaya sai da aka biya bashin da ake bin baban Jabiru, amma dabinan ko kwaɗe bai ragu ba. Kaga a nan wajen ai babu ne, ai in an yi ba ya dace a ga ya ragu, amma sai gashi an gama biyan su amma ƙwaya ɗaya bai ragu ba. To ko babu ce in ta raɓi manzan Allah sai ta zama akwai. Shi yasa ka yi ƙoƙari in ka raɓi manzan Allah ka kusanci annabi da yawan salati da fana'i cikinsa da ta'azimi da girmamawa, to sai Allah ya ba wa ka wata irin rayuwa ma'anawiya, sai ka ga ko ka mutu sai ka ganka a raye. Yan Shehu Abdulkadir rayayye ne shekara wajen 1000 ana ta zancensa, sai ma ka faɗi sunansa kai tawassuli da shi kuma sai Allah ya taimake ka. Maulanmu Shehu Tijjani yau shekara kusan 300 ba ka ɗan koma su zuwa ga Allah saboda ya kusanci annabi. In ka ce ya Shehu Tijjani kai tawassuli da faɗin sunansa sai Allah ya ma tadariki. Yanzu mai ishiriniya shekara kusan 1000 da rasuwa, irin su Alƙali Iyad, amma har yau in ana zancen sai ka ji uwa za ka fito ka gansu.
Saboda me? Saboda sun kusanci Annabi, sun samu wata irin rayuwa ma'anawiya. To Allah ya ba mu wannan rayuwa, Allah ya ba mu wannan rayuwa da manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.